Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum. Kan riƙe dala.
Na riƙe mana.
Kan riƙe ɗan dukuyo.
A'a, kai lafiya?
Yan NEPA ne suka zo.
Eh, na sani, ai menene?
Kun biya bil ne?
Yan NEPA.
Mu da muke aiki da wutar kati?
Kuka san kati, mu bil muka sani. Yanke?
Kaman yaya?
Yanke, yanke!
Go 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 go. Gashi ba? Go go go.
Yan NEPA.
Babu ruwansu da mu, ba ruwansu da iyayenmu. In sun yi abinci su kaɗai suke ci, ‘'ya'yansu sai dai su aura sa'anninsu, ba su ba mu. To ta wannan hanyar kaɗai za mu bi mu da damfar wayanda za mu damfara mu ma mu samu na samu.
Ai ba daga kafa.
Masu karɓar kuɗin mutane suka zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hankali mai gida.
Ina bil ɗinka? Yan NEPA.
Duba cikin waɗannan ma'aikatan namu, kaga waɗanda suka je suka yankan ma wuta?
Babu su.
To waɗanda suka je suka karɓi kuɗin wutarka, cutarka suka.
Na rantsi da Allah babu wani mutum da zai ƙara zuwa ƙofar gidana idan ba sai dai sare kansa ba.
Yan NEPA.
Ba matsala, na gode ba.
Kar ka damu, ka yi ta yan wuta eh ranar da Allah ya waiwayo mu.
Ai da kasan shi ta haka nake. Allah ya sa iya ta nan ci. Can ma ni'ima zan shiga.
Yan NEPA. Arahus Films Productions suka kawo muku wannan sabon shiri. Yan NEPA.
Dugui.
Yaya mu je?
Ka dinga wani mu je ka dinga.
A'a, wuce mana, dama kun saba bari na a baya. Ka wuce gaba sai in rufe mana bayan, menene a ciki? Mu dai gyara mu samu kawai.
Oga. Ga filaya.
Na ce da baki zan kama ha?
Yan NEPA.
Oga.
Yan NEPA. Yan NEPA. Yan NEPA.
Saboda me haka kawai wasu mutane za su zo ba tare da sun baki wani identity ɗinsu ba, ki ɗauki kuɗi ki basu?
Soja birgimar hankaka.
Yan NEPA.
Da fito sarari, yi min takun ki kama da na ɗan mazari.
Ya faɗi problem.
Haba 'yan mata, karfa ku kunyata dogon ja. Na doka ta ku taka rawar ku kubar ja in ja. Da kujera ta ta tsakar gida na fasa babbar haja. Da na doki a sharawa kun yi rawar ku cikin basaja.
Yan NEPA. Yan NEPA, shiryawar Hamis Haruna Arrahus. Wanda ya ɗauki nauyi Sani Haruna Arrahus. Yan NEPA, shirin da Aliyu Sani ya bada umarni.
Ku ne kuka yanke mu wuta gidana ko? Duk da cewa ina kan prepaid ko? Me kawo gidana?
Tsautsayi, kadara da ƙarar kwana.
Yan NEPA.
Lafiya lau, an dawo lafiya.
Wato sai da kuka taso shi bayan na ce ku ƙyale shi ya huta ko?
A'a, sai ki hana su aikata aikin lada? To ga chocolate.
Ni ina na tsarba.
Me yake ci na baka na zuba, Jalila?
Yarinyar nan kullum sai ta yi postin hoton mijinki a Instagram, amma kin ce kin ji kin gani.
Na san duk abin da kike yi. Dariyar me kike?
Ina dariyar wannan sakarcin naki. Shi kuma namiji ba a yabansa. Namiji hankaka ne. Gaban shi fari bayan shi baki.
Saboda na lura kina da buƙatar addu'a.
Ƙarshen ki na dama.
Ba duk wani ƙaramin jarumin namiji ne ke iya tunkarar matarsa kai tsaye da labarin yi mata kishiya ba.
Ya za ki je idan aka ce miki zan ƙara aure?
Yanzu kai a tunaninka idan kana so ka ƙara aure zan hana ka ne?
Wanda ya ɗiba da zafi bakinsa, dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba. Matar Mijina. Shirin kamfanin Arahus Film Productions.
Na je na kwana da shi a hotel.
To yanzu a gari ya waya.
Mutane da yawa suna yawan mun zargin rashin kamun kai, saboda idan na shiga cikin maza, ina yawan sakewa da su.
Babu wani laifi da zaki aikata wanda zai iya kankare tarin alkhairan da kika yi.
Matar Mijina.
Baka yayi yawa maza.
Mata da yawan yanga, so don haka yayi tsada.
Tsarin ki yayi mun baki da sarrai, miki waya yawo muga tsirrai, a can na bubuɗe miki sirrai.
Zama ta soyayya ya zuba min a baki na yi tanda.
Matar Mijina.
So nake a fasa auren nan.
What? Anya kina cin hayyacin ki kuwa? Yanzu haka fa waliyai na fa suna can fa ana ƙoƙarin daura aure ne. Mu ma yanzu haka muna kan hanya ne za mu.
Abdulmutallab, ba sai da na amince za ka yi auren nan ba?
Eh, haka ne.
To yanzu na ce a fasa.
Hakan ba zai yiwu ba.
Antini fa kanwa ki ce fa.
Ba za ki taɓa zama kanwata ba har abada.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ya tsunduma tsundum cikin sabuwar soyayya, yayi nisa baya jin kira. Daɗina da gobe saurin zuwa. Ta gina masa gadar zare ya haye, ashe da sanin ango aka bugi yan
Wa.
Matar Mijina.
Me yasa kika tsane?
Ni ba mazinaciya ba ce.
Hakika ita ba fasika ba ce, a budurwa na same ta.
Kada ka yaudari kanka, Mutallab.
Saboda me? Wa ya san mata?
Matar Mijina. Shirin Sani Haruna Arrahu. Matar Mijina. Shiryawa Abdul Ahmad Mai Kwashewa.
Karki yadda mu sa kafar wando ɗaya da ke.
Ɗaukar nauyi Rabiu Haruna Arrahu. Matar Mijina. Ba da umarni Sadiq Yan Mafiya.
Yanzu ashe tsanar da kike min hatta kai ga ki kona shimfiɗar ki saboda kawai na kwanta a kai.
Lokacin da na riƙa kiranka ina kuka, lokacin da na riƙa yi maka magiya akan ka fasa auren nan, a lokacin ya kamata ka yi min wannan tambayar ba yanzu ba. Wallahi ko za ka shekara 1000 kana tambaya ta ba zan taɓa baka ansa ba.
Matar Mijina.
A'a, ishiru. Allah sarki, a oya kash. Yar wuya ce.
Ya ci kai sake wuya yi kumbura.
Maganin da ya ba da bai yi ba.
Kai ya sa ta yaro kyau take ba ta karko, bari in karo wani magani.
Idi Wanzami.
Mai gari ne ya kira ni in zo za a naɗa ni sarkin wanzaman garin nan.
Ni ne sarkin wanzamai na garin nan.
Kai yanzu me na bambarma?
Idi Wanzami.
Salamu alaikum. Wannan yaron na kawo za a markace sa wani. Sai da wannan sarƙaƙiyar wuƙa?
To kuma ba an rage tsaho ba, da ba gatari aka ce ba. Fita ne mai.
Malam Idi, ya na ka yanke ɓarin rabin jikin shi.
A hankali zai taho. To a gaida mai jegon.
Gari gari da sarakunansu, gari gari da hakimansu, gari gari da masu sarauta kan wasu abubuwa ko na daji ko na sana'o'in al'adun gargajiya.
Bikin sarakuna za a yi na wanzamai, ranar da wani zai iya kiran zabira ta zo har inda yake, ranar da wani zai yi wani aski a mai da gashin nan take.
Lalle ko ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa.
To ta ya zan gada ni aka zaɓa?
Sai dai ka ji fiyat.
Fiyat za ki ji zance ya ƙare.
Abubuwan nishaɗantarwar ganin kowa tattare da fita haƙƙin makallata daga fitaccen kamfanin tsarowa da gabatarwar wasannin kwaikwayo.
Ai dai hakurin.
To ba Idi wanzami ba ko Idi zabira ne sai na ga bayan sayo wallahi.
Kai baka san abin da shari'a ta ginda ba ne.
Matsoraci baya suna. Malalaci bai zama gani. Ka je duk abin da zaka masu a cikin garin nan na tashin hankali ka masu lashi.
Haka ne.
Ka je ka masu lashi.
Alrahuz Films Production su ne suke gabatar da wannan.
Ba na son zama da yan bana bakwai a guri.
Idi Wanzami.
Sai matarsa ta yaji zan warware abin nan.
Ka yi haƙuri.
Babu daga kafa, babu tausayi. Kuɗin aski dole ininka.
Ba ƙaho ba. Ko ɓalli ɓalli ka zo zan ma sai maka ajan abinci da naman kaza.
Ka burge ni. Kar ka sassauta kowa.
Ba ma.
Akwai yara da za a yi wa shayi da magariba, su 38 za a yi wa shayi. Kowanne da na ja na yanke, kai ma sai ka ja ka yanki, da na mulmule na cire, kai ma sai ka mulmule ka cire ka yanke.
Ka harzuka shi, ka tashi ka maida masa da al'aura kamar gwada.
A ake sauri na yayi.
Idi Wanzami.
Idan na fusata, tsab za ka iya ɗaukar masara ka ɗora a ƙirjina ta gasu.
Iye?
Idi Wanzami.
Ni ke yi maka aski kare nan wayo, tura maka gashin a cikin cikinka.
Sani linzami da wuta maganin kankararren doki.
Idi Wanzami.
Babba haƙuri za ka yi. So ka ce yara su rinƙa yi ma dariya a waje?
Haka kawai za a bar mutane su dinga aiki sasa kai, su dinga asarar rayukan jama'a.
To yaƙi ko ya ci kai.
Kamar yaya?
Duk wani iya shege da yake a garin nan kai kake koya mana.
Ina so inda mutane a bani sun tafi da su bariki tukunna.
Ayo ni a baka ni saboda Allah baka so.
Ai ba ai haka ba.
Labari Sani Haruna Alrahus, tsara labari Malam Zaks, shiryawa Hamisu Haruna Alrahus, ɗaukar nauyi Sani Haruna Alrahus, ba da umarni na sabon shiri Ali Rusuni.
Tsallan kwado, kana gudu zan bi ka. Duk wanda ya gudu zan bi. Zo nan, fara. Dawo, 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 dawo. Tsuguna mana.
Idi Wanzami yana nan fitowa.
Larai ko Jummai, Larai ko Jummai, Larai ko Jummai, Larai ko Jummai.
Haba Zuwaira, wai me yasa ba za ki girma ba ne har yanzu? Da sanyin safiya ki zo ki rinka kwankwasa wa mutane ƙofa saboda dalilin ki na son zuciya.
A'a eh, babu shakka. Yanzu har kin san abin da ya kani kenan. Abin da nake zargi ya tabbata. Ya!
Sharrin ki zai kare akan ki koma me kike ne.
Saurara! Ba na son shishigi. Dan ba gurin ki na zo ba.
Na sani, amma wanda kika zo wurin nashi ai bai tashi ba.
Ai yanzu nan ku zai tashi. Malam! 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 Sai ka tashi, sai ya tashi.
Subhanallahi, subhanallahi. Ana maganin kai ƙaba na daɗa kumbura.
Kai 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 kai! Dakata, kar ki sake ki zage ni. Kar ki zage ni na ce. Dan wallahi tallahi idan kika sake kika zage ni ko idan ba sai makwabta sun aibata mu ba Allah ya tsine mu. Ga miki gaskiya. Zan faska miki wannan akan ki.
Allah ya rufa min asiri da aibatawa. Ai an daɗe da tashin alƙiyama faɗa a tsakaninmu. Ba zan sake biye miki ba.
Ashe ana tsoro na ni da iya inji dan mayya. Da na ɗauka kina ta kallo na kamar ni sa'ar ki ce? Eh? In kina son bar ƙofar ɗakin nan, ki shiga ki taso shi kawai.
Ya kamata ki san cewa ni ba 'yar aikenki ba ce. Idan jahilcin naki ya kai intaha, ki shiga da kanki ki taso shi mana.
Kai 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 azumi.
Ni kike cewa zahila? Ni kike cewa jahila?
Tun da kika shigo gidan nan na raɗa miki wannan sunan. Ban fara amfani da shi ba ne sai yau.
Tabɗijan, yaushe hannun sake kika rena ni haka? To bari in gaya miki. Wallahi talla da ke da wanda duk ya shafe ki da mai gidan nan duk sai ranku ya ɓaci. Ina zuwa.
Yaya ne? Yaya ne? Me faru? Me faru? Wai ke? Wai ke me yasa baki son zaman lafiya ne?
Wayyo Allah na, ni kam na shiga uku. Yanzu shi kenan sai a dake ni kuma a hana ni kuka.
A'a. Kar ki faɗi haka. Sanin hali ne. Kwalba uwar sharri. Za ki fara ko? Duk da bacci nake yi, ina jin ku sama sama. Ina jin abin da ke yi.
Yanzu malam tun kafin in yi magana har an fara bani rashin gaskiya.
Ai sanin hali ne. Hausa sun ce ko sanin hali ya fi sanin kama. Kin san tun kuna amare a gidan nan, fituntununki yake yawa. Ke kike jaza wani abubuwa a gidan nan. Kin gane ko? Duk ranar kwananta sai kin tsuntsuntsuno mana wani abubuwa da ba za a zauna lafiya ba. Ranar wurinki kuwa tsot kike yi. Sai kice jikin nan ba lafiya, nan ba lafiya, ba wanda zai ganki a waje.
Ki Lara, ki tashi.
Kina da mutane fitina a gida.
Kasa kunnen ki ji.
Sai kice jikin nan ba lafiya, nan ba lafiya, ba wanda zai ganki a waje. Kina da mutane fitina a gida.
Shikenan ni dai na shiga uku. A cikin gidan nan ba na shiga uku, na gama yawo. Malam an gama da kai an shanye ka shikenan.
A
Ke kuma sai ki je ki kai abokanki ai. Al'amari yayi daidai. Eh, buƙatar ku ta biya. Sai ki je ki ƙara mai kuɗi.
An fara karin kumallon safen kenan.
Dan asirinki yayi aiki a kanki.
Ban san ranar da su Umma za su fahimci junansu ba wallahi.
Amma ni kam ƙarya ne, na fi ƙarfin ki wallahi.
Sai ran da jaki ya ƙaho.
Allah jibe ki. Ki dinga yin wasu abubuwa wadda kamar yautin shekaru.
Ki tashi mu je mu yi abin da muka saba. Gaskiya ni na gaji.
Ko jin mai yarki ba za ta yi wannan.
Ki haƙuri.
Haba malam. Ai barewa ba za ta taɓa gudun ba ɗan ta ya rarrafe ba.
Ko mu 'ya'yansu ba ma yin abin da suke yi, wai yaushe su Umma za su san sun girma ne?
Guda ɗaya tak ta ɗauki hali mugun.
Ki tashi mu je ki gaya musu haka.
Ta dai kan ba mu taɓa ganin guda ɗaya tak ta ɗauki hali mugun hali irin naki ba. Kin gane da kyau?
To ni yanzu dan Allah da Annabi ka fito kana ta mai irin wannan ka ki ka tsaya ma ni ka ji ma me ma ya kawo ni me zan gaya maka ko?
Oh, to, faɗa min me ke tafe da ke?
Eh? Dama mafarki na macizai suna ta bina, suna ƙoƙarin su hallaka ni. To, oni ina ta gudu malam baka gani ba. Ina cikin gudun kawai sai na hango ka, ka to za ka cece ni. Sai na farka.
Yanzu me ke so a yi?
Eh?
Eh?
Wai da so nake wai ka zo ka bincika mun ko asiri ake tafka mini ne ko jifa ne. Ni ban sani ba.
To za a duba miki.
A'a, to malam koma nake kake ƙoƙarin yin yaya da
Ban gane komawa nake ba. Komawa nake mana da ba bacci nake ba ke kika hayaniya ke fito da ni? A? Ki ce koma ne yi mana.
baccin? To wallahi a cikin gidan nan babu wanda zai koma bacci. Tunda na tashi kowa ma sai ya tashi. Kana son zaman lafiya kawai mu je mu zauna ka karanta min kawai. Ka gaya min, ka yi min bincike yadda ya kamata, ka gaya min abin da yake faruwa.
Na gaji, na kwanan ku. Sannun ku. Allah muku albarka.
Umma ina kwana?
Lafiya lau, sannu kin ji? Na gode.
Umma ina kwana?
Na ce lafiya!
Haba Umma, haba Umma.
Haba, ke? Kin ci gidan ku da ce. Na ce, ungo, shashashen yarinya, sakarai, mai hali irin na ubanta.
Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba komai Jummai, inda sabo ai mun saba. Tashi kin ji ya albarka? Tashi, Allah ya miki albarka.
Shikenan, shikenan. Ni kam na shiga uku a cikin gidan nan. Eh, kin canye min miji kuma ita ma kin gama da ita. Ai shikenan.
Baba, dan Allah kai ma ka yi haƙuri.
Jimai, wannan haƙuri shine abinci na. Ba ƙaramin tafiya muka yi ba, ina irin wannan na haɗewa. Allah ya miki albarka. Allah sake ma duniya lahiya. Allah jefa ki cikin aljanna. Ke kan Allah sake cikin aljanna.
Ni ba sai ka tsine min ba? Na ce ni sai ka tsine mini. In ka tsine min shikenan kuma kai kake da wuta ba sai ka saka ni ba? Tunda aljanna taka ce ko kuma lahira?
Hai, hai, hai!
Umma, ki ci gaba da abin da kika saba, haƙuri kenan.
Kiris ya rage haƙuri na ya ƙare Larai. Amma a juri zuwa rafi, wata ran tulun ara zai fashe.
Umma, gaskiya bana jin daɗin abubuwan da kike a cikin gidan nan. Sam sam gaskiya bana jin daɗi. Umma, ki gani fa tun ba a san waye mara gaskiya a tsakaninku da Baba Azumi ba. Har an gano ke ce kike haddasa fitina a cikin gidan nan.
Jummai, ni kike cewa mai neman fitina? Ni ce fa uwarki Zuwaira. Ko a cikin magagin bacci kike ne?
Umma, ba bacci nake ba, ina sani. Na rasa kalmar da zan yi amfani da ita wajen siffanta abubuwan da kike a cikin gidan nan sai fitina.
Ya ishe ki haka. In ba haka ba zan ci kaniyar ki yanzun nan. Ke da zaki shiga wa uwarki faɗa amma sai ki ringa kwaile min baya?
Umma, da ke da Baba Azumi duk ɗaya na ɗauke ku. Ita kuma Larai a matsayin mahaifiya ta ɗauke ki. Ko dan saboda ita Umma ya kamata ki rage wannan zazzafan kishin naki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ashe lusara na haifa ban sani ba. To kishi a cikin jinin mata yake. Duk matar da bata da kishi ta zama mata maza. Biki ji ana cewa kishi kumallon mata ba? So kuwa.
Tun da jajayen sawayenmu nake fama da ita haka Larai. Ba taɓa bari na mun saki da mahaifinku ba. Yau shekaru 19 kenan da aurenmu. Tun a wancan lokacin ake bani haƙuri, har yanzu ba a daina ba. Na gaji da wannan sarauta haƙurin da ake naɗa mu.
Umma kenan. Ki gode wa Allah tunda kowa ya miki shaida haƙuri. Kuma Allah da kanshi yana son masu haƙuri. Kuma yana tare da mai haƙuri. Kar ki manta Umma, da kanki ke kika koya min wannan abun fa.
Kin fi so in ta zama a haka? Tana ƙuntata min har baƙin cikin ta ya kashe ni?
Ba za ta kashe ki ba Umma. Komai yana da iyaka. Wannan sunna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da ya halitta yana da iyaka. Shi kaɗai ne ba shi da ƙarshe.
Haka ne.
Ci gaba da neman mata shiryar Allah, domin shi kaɗai ne yake da ikon shiryar da ita.
Allah ya shirye ta idan mai shiryuwar ce.
Amin.
Alaikum.
Alaikum salam. A mutan birni. Sanda zuwa.
Yawa sannu inna.
Ya hanya?
Lafiya lau, ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau, ka haja karto.
To shi.
Ka waje ka a shigan maka da ita. A'a, sanda zuwa.
Yawa umma.
Jiya jiya ku Nura yake tambayar ka.
Eh.
Nake ce masa ka kusa dawowa.
Kaina yanzu shine a raina. Wallahi shine a raina inna.
Lalle kam.
Dan yanzu haka da ke ganin ma wurin sa zan je.
A'a, Nura na Umar. Oh, Umar na Nura. Wannan abu ta taku da armashi take. Yanzu daga zuwa ko huta baka yi ba ko ruwa baka sha ba, zaka tafi neman sa?
Inna kenan. Ai ke kadai kika fi shi matsayi a wurina, shi yasa kika fara gani na. Amma daga ke ba wanda zai ƙara gani na sai shi. Amma ina ya na ga gidan shiru ba kowa, ina yaran suke ne?
Wallahi ni ma tun ɗazu nake cigiyar su. Ka san su da yawo kamar sun ci kafar kare.
Allah sarki. Inna to ni zan tafi neman Nura. Na san yanzu haka in baya gida to yana gona.
To amma Umar, dan Allah ka rage sa wannan ƙananan kaya ka digil digil a jikinka. Tun da ka fara harkar birnin nan shikenan ka koyi sa wa'annan kayayyaki.
To shikenan inna. Kin san da yake aikin nama a can ya fi amfani da zirga-zirga. Shi yasa muke sa su, amma insha Allah zan rage.
To ai da dai yafi.
To shikenan umma. Inna bari in je.
To shikenan. Sai ka da ka gaida malam da Nura duk a gaggaishe su. Allah ya kiyaye.
Wa nake gani can yana towa haka kamar Umar?
Shi ne wallahi. Kuma wallahi bai gaya min cewa zai dawo ba.
A yaushe ka zo?
Ai yanzu nan na iso. Shiga ta gida kenan na ma nace bari in zo in ga Nura na.
Allah sarki Umar, shi ma haka yake ta cigiyar ka kullum. Yaya harkokin naku a can birni ce ko komai yana nan tafi ina tafiya lafiya?
Alhamdulillah baba.
Ka gan ka nan dai, ka ƙara haske da wayewa. Eh? Shi wancan uwan 'yan taurin kai mun yi mun ji da shi ya gwada zuwa birnin. Amma ya ƙe ƙasa ƙasa ya ƙi sai ka ce wanda za a sace shi in ya je.
Wallahi baba ni kaina haka nake ta fama da shi. Saboda ba daɗin zuwa birnin nan nake yi ni kare ba, saboda kowa tare da Nura ya san mu.
To ai kowa rai yayi wa daɗi, ai ba kamar mai shi ba, ko ba haka ba ne Umar?
Gaskiya ne baba.
To sai a ƙyale shi ai. Sokon wofi.
Haka ne baba, Allah ya sa mu dace.
To amin, ya wajen inda ta kance kwatanan lafiya lau?
A lafiya lau, ta ce in gaida kai da kyau ma ai.
To muna amsa da kyau wallahi.
Ai ga mutumin can ma yana ta kaɗa mun ƙararrawa. Da gani ya kosa.
Ha, to shi baya jira aka jira shi?
Ga shi can dai yana ta min gyaran murya. Bari in je in same shi baba.
To a gaida sai inna.
A huta lafiya. Kai za su ji. Kai dan wutar ciki ne wallahi. Haba.
To amma ai ka san na kosa dai in ganka ko?
To amma shikenan ba zan gaisa da baban ba. Haba dan Allah.
Kai mutum na.
Me kuma ya faru?
Kaga inda kai ka lafiya lau fes abinka.
To, hada zolaya me ka gani?
Wallahi ni na ga sai wani haske kake ƙara kana wani sheƙi.
To, binni ne ba a noma sai dai a abubuwa masu kyau, shi yasa ka ganna haka.
Yanzu kuma abin sai ka zage mu har da zolaya.
To ai kai din ne babu yadda ban yi da kai ba ka zo mu tafi birnin nan ka ya kake so na yi da kai. Yanzu haka maganar da muke yi da baba kenan. Haba.
Umaru, ni fa rayuwar ƙauye na fi jin daɗin ta sam sam, ba na son rayuwar birni, ku bar ni in yi abin da nake so.
To ai shikenan. Gida na fara zuwa na tarar ba kwanan shine nace bari in to nan ko zan same ka. Gashi kuma kana tai baba noma da ni so nake fa mu shiga gari yawo wallahi.
Allah.
Allah wallahi mu je mu dan gagari.
Ai tun da na ganka da ba, na san aikin da za mu yi da Nura a yau ya ƙare. Ku tafi abinku kawai ne ku banni.
Baba yana jin mu.
Ai ka san shi kunne ne da shi uwa maciji in gaya ma.
Don Allah.
Allah.
To Allah dai saban da ke gaba ko?
Ai to ai kai dukan garwa ko tsohon ɗan tauri haka ya ganka.
Yawwa, Larai. Ya ma suna wannan wanda ya ce ɗazu yana son ki ɗin nan?
Da Allah Jummai ba na son wulaƙanci.
Kamar ya menene kuma abun wulakanci a ciki?
To ni ba na son shi, baki gan shi ba shi kanshi a firgice yake?
To in ban da abinki ba sai ki saita shi ba. Ah, to ai amma ai ba ya ce yana so ba, ke ya ce yana so. In ban da abinki Larai, ni na taɓa ganin macen da take gudun samari.
Zancen kike so.
A a a a a. Da kin ga ya Umar.
Allah ki bari.
Kamar ya in bari, ke baki san burina na ina son auren namijin da yake zuwa birni ba?
Kai. Suna. Wa nake gani wancan kamar Larai?
Are ce mana.
Larai ce?
Kwarai kuwa.
Amma ya na ga ta ƙara kyau.
Ah. Ai ta kwana gidan sauƙi idan har ta yi maka kawai kanwa ka ce sai ai tuwo na maina.
Ni ai kawai Larai kin san me? Ina so kawai in ga an aure ni an kai ni birni.
To kai yanzu tuntuni baka ganta ba sai yanzu ne?
Da Allah abokina ka cire maganar wasa. Ai lokacin da nake kallanta ba idanuwan da nake kallanta ba ne yanzu.
To ko shi zaki aura kin ga dama? Dan uwanki ne sai a yi yar gida.
Zancen kike so.
Dan Allah mutumi na
Hankali mana za ka kada ni. To wai kai yanzu duk ƴan matan da ka gani a birni babu wacce ta burge ka sai Lare?
ni kaina yanzu nake wa kaina wannan tambayar. Amma amsar da na samu ita ce eh. To wato abokina da dukkan alamu lokacin aure na yayi.
A'a, lokacin auren mu dai yayi.
Ban gane lokacin auren mu yayi ba, me kake nufi?
Ah, kai baka ga zubin Jummai ya dace da ni ba?
Wato kana nufin ka ce saboda na ce ina son Larai, kai ma kana son Jummai? Au gasa za ka yi da ni? Ban gane ba.
Bari ka gani, a naka wasa ne.
Ah,
Larai, larai, larai kin shiga raina larai, ni kuma Jummai,
Ni daman na gaji.
Assalamu alaikum.
Jummai kin shiga raina
Ina yini ya Nura?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lare je ki, Umar yana son ganin ki.
Ni?
Eh, a. Ya daga yin magana da kin firgice sai ka ce wata za a yanka.
Ba komai.
Yawwa.
Na yi gamo da kalar 'yan matan soyayya.
Malama Jummai.
Na'am ya Nura.
To mu je kawai raka ki gida ta same mu a hanya.
A'a ka bar shi kawai zan yi tafiya.
Haba Jummai, ni fa na ce zan raka ki. Hakan wata ce ke, mu je kawai za su ƙara so ai.
Idanuwa na sun yi makancewa Jummai na gano.
Ina yini ya Umar?
Lafiya lau Larai.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Me Nura ya faɗa miki?
Cewa in zo kana son gani na.
Allah sarki. Bai faɗa miki cewa ina son ki ba?
La.
Larai ko Jummai, larai ko Jummai.
A'a, wai me nake min dariya?
A'a to ya ba zan miki dariya ba, gani ne kawai dan ya Umar ya ce na son ki dukkin bikin ruɗe.
Jummai to ai shi daban ne.
Ta ya aka ya zama daban?
To ba dan uwana ba ne ba?
A'a to ni kuma da yaya Nuran ya ce yana so na kuma fa ba dan uwanmu ba ne?
Ba za ki gane ba ne Jummai. Ni kaɗai na san abin da nake tunani.
To kin ga ni ko ma me kike tunani ba shine damuwata ba. Yanzu kina son shi ne ko ba kya son shi, faɗa min.
Ni kaina ban sani ba ko ina son shi ko bana son shi. Kina son ya Nura ne?
Me zai hana ba zan so ya Nura ba, yana da wata makusa ne? To me zai hana an so shi?
To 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 to.
Ina gaya muku idan an fita bara, ku daina zuwa kuna ɗauko mana magana. Ku daina haɗuwa wuri guda ku je bara gindin motar mutane. Sai a zo a same mu a ce muna ɗauko muna watsa ku a cikin gari kuna yawo kuna aikin banza. Eh? Alhaji Gali ba yana raba abinci ba? To amma duk bai ishe ku sai kun kama hanya biyu su je wurin mai gurasa. Gobe a tsince ku gidan mai tukuban nama. Ina ruwan almajiri da irin wannan? Ina almajiri ina wannan? Ku kama kafa ku, ku zo ku zauna tsangaya a zo ai karatu da ku. Duk laifin duniya mu ake dorawa. Ana cewa mu mun karɓo ku wurin iyayenku mun zubar da ku kaza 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 da shauransu. Ayi addu'a. Kamar yadda muka saba, ku yi wa iyayenku addu'a, kuma ku yi wa ƙasa addu'a Allah ba da zaman lahiya. Allah ba da zaman lahiya. Wannan addu'a shine ba a san muna yin shi ba cikin tsangaya. Sai aka kaban mu koma baya ne. Kar ku damu a rinka yi. Kun ji ko? A yi wa ƙasa da iyaye addu'a. Gobe za a yi wanki allo da kai ka wanke, kai ma ka wanke, kai ka wanke, ka wanke, ka wanke. Kai daƙiƙin mutum ne. Kar ka wanke, kai ma ba za ka wanke ba.
Sai ni ɗan hakin da ka rena. Wallahi tallahi. Shi ke tsone maka ido. Ih, rena kama ka ga gayya. A dangaren bakin tulu. Barka ka ɓata ruwa in an kashe gumakar tulu. Wayyo Allah. Tsara da sassaƙa ba ta hana ganji toho. Tanka mini rai ya ɓaci, a kuma yi shiru in yi wa mutum ihu na matsoraci. Ni ko domin duwawu ce dole ne a zauna da ni.
A'a. ‘Ya'yan albarka, sannunku da zuwa, sannunku, sannunku. A'a. Kai, wa'innan yara Allah dai muku albarka, sannunku.
Dama jira nake ki dawo. Sha-sha-sha mara hankali, mara zuciya irin ki. Ba na faɗa miki ba idan kika aiki a cikin gidan nan kai ki sake ki yi shi? In ba ranar girki na ba ne? Eh? Ba kya ji ko?
Haba Umma, me yasa kike son hana ni aikin alheri? Kike son gina ni akan sharri? Menene aibu ko kuma laifi idan na taya 'yar uwata na rai aiki? Ko kuma na taya Umma?
Na faɗa miki. Wannan kishiya ta ce ba ‘yar uwata ba ce. Kin gane? Ita kuma wannan ba ‘yar uwarki ba ce ba, ‘yar kishiya ta ce.
Gaskiya Umma ki haƙuri, amma ba zan taɓa fahimtar wannan karatun naki ba. Na zo mu je mu.
Shikenan.
A'a, na hutar da ku. Wanda kuka yi ma Allah ya muku albarka. Ku shiga ciki ku je ku huta.
A'a Umma ki bari za mu taya ki.
Ba ni na ce ku ƙyale ni ba? Allah ya muku albarka.
Wato Jummai, kin zaɓi ki bijirewa umarnin mahaifiyarki ko? Saboda an gama da ke an asirance ki. Kar ki manta fa ni na ɗauki cikinki na haife ki ne na ƙudar haihuwarki.
Malam mai ahalari ya ce bai halatta mai wa kowa biyayya ba a wajen sabon Allah. Allah gaba yake da kowa har iyaye ma. Saboda duk wanda ya sa wani harka ya sa ku cikin abubuwa na ɓannan na sabon Allah kar ku yi shi.
Ku bari ku watsa ko ni ne ko ni nace da ku ku yi abin da kun san sabon Allah ne, kada ku yi. Je ku huta kamar yadda azumi ta ce ku je ku huta.
Malam, ni zakaran da Allah ya nufa ce da cara. Ana muzuru ana shawo sai na yi.
Azumi. Kin ga ta dai ta ce ta yi wani tana yi ba ruwan ki da ita. Ki shiru da bakin ke da kika saba.
Malam, wallahi tallahi ka kashe.
Ai yanzu haka yana cikin mutum.
Ai mutum.
Wai dama ku ne? Kaga mutanen birni. So kai yaushe?
Yau mana, ai cewa ne bari dai in zo mu gaisa, saboda kar ka zo ka yi min baki ka ce ba mu zo mun gaisa ba.
To, ai kuwa Allah ya taimake ka. Dan da ka sha mita a gurina. Ya hanya, ya birnin. Anya ku nemi abokina ba za ka kai ni birnin nan ba, ka ga yadda kai kyau kuwa?
Ka ji mutum. Kai, to ai ni na rasa ma amsar da zan baka, tambayoyin na sani yayi yawa wallahi. Ha ba kai ta tambayar mutum.
Tambayi ne fa sarkin tambaya.
To, bismillah ku gyaɗa.
Ah, sai dai shi din dai. Ai ya ce gyaɗa zan ci. Ha.
Ka san waina an goge ne ai nan.
To ni yanzu me haɗa ni da gyaɗa?
Amma dai to ai ta ishe ka ko.
Amma Umaru, akwai wata shawara da zan baka. Ya kamata a ce ka yi aure. Gaskiya, kada ka je ɗan birnin nan su lalata ka.
Kaji ba. To ai bari ka jin ga maka yanzu haka abin da ya kawo ni kenan neman auren.
Allah abokina, da gaske kake koyar da wasa, wa kake so? A ina take? ‘Yar nan garin ce ko kuma dai a birni ka samu mana ita?
Dan Allah, dan Allah ka dakata min da tambayoyin nan. Ni fa abin da yake haɗa da kai kenan. Ha.
To, yanzu dai ku zo mu je mu gaisa da su Umma da Baba a cikin gida.
Allah ko? Umman tana nan? Idan mun je me za ta ba mu? Me za ta yi mana? Wa kuma take son gani a cikin mu?
Yawwa, ka je inda daɗi irin tambayoyin naka kai ma ka ji. Ka dai ji da inda daɗi, ka ji inda daɗi dai.
To, ku zo dai mu shiga.
Ha.
Ina zuwa. Sannan kuma.
Na je birni na yi gamo da kalar 'yan matan soyayya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ai zai zo ya tsaya da
Nura ku ne? Sannan ku da zuwa.
Ina?
Ina yini?
Na'am, lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Bismillah. Ya sanyi?
Ai ni da
Alhamdulillah sanyi lokaci.
Sannu inna.
Ya su malam suna nan lafiya?
Lafiyansu ƙalau inna.
To madalla bari in kawo muku abinci.
A ɗan Litiko yana ta tambaye.
Ɗan Liti?
Eh?
Ai kusan kullum sai ya zo nan ya gaishe ni, ɗan albarka.
Amma ai kike shan da kina ta fama da tambaya ko?
Ƙwarai kuwa, ai duk maganar ɗan Liti tambaya ce, baya gajiya. Sai dai kuma yana da kirki, ba shi da son jiki.
A dan ta kirki yana da kirki amma dai matsalarsa dai tambayoyin nan dan ba zai daina ba.
Eh, to ya za a yi? Ɗan adam ai bai cika ba, bari in kawo muku abincin.
To shi kenan inna.
Ah, inna?
Na'am.
Wallahi dama a ɗan kwai maganar da take tafe da mu.
Ina ji.
Wato Umar ne ina Larai a gidan Malam Abdullahi.
To.
Wallahi dai Umar ya ganta yana son ta ko yana so inda hali a nema mashi aurenta.
To, ikon Allah. Wannan abu ya yi kyau, tuwo na mai na kenan ai.
Haka ne inna. To inna ni ɗin ma na ga akwai ai Jummai ɗayan ɗakin.
Jummai ɗaya 'yar gidan Baba Zuwaira?
Ina jin ka dai.
To shi ne wai shi ma inda hali.
Alhamdulillahi. Wallahi na ji daɗin wannan abun ƙwarai da gaske. Ai ni yanzu ban ga ta zama ba. Shirya zan yi zan je in samu malam. Ai wannan batu.
A to alhamdulillah.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Bari in ɗauko mayafi.
Madalla.
To kai ba gashi ba. Hauka ake yi. Eh ni ma in tuna dai da.
A to.
To, kun dai ji abin da gaji ta zo da shi. Ni a gona wannan abun alheri ne, abu ne mai kyau. Zan fi kowa yin farin ciki da wannan maganar auren. To amma ni ina so in ji ta bakin naku ko? Tunda ku ne mahaifin yaran nan. Ya ke gani?
Malam kenan. Da kai da kaya ai duk mallaka wuya ne. Duk abin da ka zartar daidai ne.
To ni ina da abin cewa duk da dai ba mun magana ba. Wa'annan yaran na dai san su a sunaye, amma ban san su a ƙida ba. Amma dai ba za a yi wa ‘yata kishiya ba ko? Kuma babu talauci. Domin ni na rayu da talauci da kishiya ba zan yadda a yi wa ‘yata ba.
Wannan al'amari ai na Allah ne. Ba mu san gaibu ba. Kuma yaron nan yarki yake so. Sannan mutanen gari gaba ɗaya sun shaida yaron kirki ne.
Kai! Haba gaji, abin suke bata amsa ba. Me ne bata amsa? Ai shuru ma zuru magana ne. Kin ga? Kin sa ke so da ke? A ɗan saurara tukun a kaɗa a ɗan tsahirta. Ina so a kuje duk ƙwace ku yi magana da 'ya'yanku. Idan duk suka amince akan wannan magana, shikenan ba na buƙatan wani dogon lokaci. Suna amincewa aka gama komai sai a sa lokaci a san abin da za a yi da wuri.
To an gode, Allah saka da alheri. Allah kuma ya bar zumunci.
Amin gaji. To wanne ne ba wanne ne ba? Wane ba bare fa a ciki. Jini ne, jini na ne fa, duk 'ya'yana ne fa. Ko? In ma wani guri aka samu, ai ni zan tashi in je in nemo. Aka ce kuma ana so a gidana. Ba magana ya kare ba? Eh? Magana ya kare shikenan. Yawwa, in dai ba baki na aka ji ba, ko wani magana ne ya bulla ta wani guri daban. Kar ku ɗauki wannan magana daga gare ni ne. Kar ki tafi tsaya tukun, don Allah mai addu'a na kau da shedan. Duk inda bili take, Allah ya muna maganin sa.
Amin. Amin.
Dun ba ganin shi ake ba, yana hutawa ne yana sa mutane suna abin da suka ga dama.
Ya?
Bismillahir rahmanir rahim. Ila fi Quraish ila fi
Li'ila fi Quraishin. Li'ila fi Quraishin. Ila fi Quraishin. Ila fi tabbata ya da habila habin taba ma an gani.
tabbati ya da
Annahu maluhum wa huwa.
Tambayar ki nake Larai, kin mun shiru. Kin dai san cewa da ni da mahaifinki ba yadda za mu aura miki wanda ba kya so. Idan kin ga kina son Umar ki faɗa min a daren nan. Kar malam ya yanke hukunci. Ba kya son shi ko? Oh. Kina son shi kenan? Da'ira mai hannun Fulani. Kin ga? Allah ya tabbatar da alheri. Shikenan wuce ki je ki kwanta.
Umma ina son shi.
Kina son shi? To kin tabbatar da cewar ba zai miki kishiya ba?
Umma ai kishiya inda irin babu azumi ne to kowace ce bana gudunta.
Ke dai wallahi ta da. Akwai zulusar yarinya wallahi. Sha sha sha. An ga miki wannan kishiya son ta ake yi? Eh?
Umma kin ga. Ki dai kawai ki mana addu'a Allah ya mana albarka a cikin wannan abu.
To amin.
Kuma ki sani fa bawa fa ba ya taɓa kaucewa ƙaddararsa.
Hai. Ni ban san wace iri bace ba ke
Malam Allah, yau ba ɗaliban ne?
A'a. Yau fa Alhamis. Ai yawancin su duk sun tafi bara. Ka gani? Wasu na can gurin dan dako da sauransu.
Au, haka ne fa na sha'afa.
A.
To malam, kana ganin za mu iya sa ranar bikin yaran nan tsakiyar watan gobe mai tsayawa?
To ko kana ganin yayi nisa ne?
A'a, bai yi yawa ba. Saboda ina ganin yaron wajena bai kai ƙarfin Umar ba. Amma in sha Allahu abin ba zai gagara ba.
To ai ina ganin in zai yi haka, Ai shi ke da sai mai magana ku. Ai tuwo na mai na ko? Eh?
Gaskiya.
Kar mu nemi matsawa junanmu.
Gaskiya ne.
Duk abin da muka kinkimo wanda ba daidai yake da shi ba mu aji. Mu yi tsakaninmu ya mu ya mu, ko ba haka ba?
To alhamdulillah.
Dan uwana ne kai.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ita kuma ƴar uwarmu ce ta haifi ɗaya yaron, ko? Eh?
Allah ya
To madalla.
Na'am malam. Gani?
Na'am.
Yake a ciki ne?
Ai dan gyare-gyare.
Surukanki ne.
Sannunku da zuwa. Sannun. Surukan namu ne? Sannunku da zuwa. Sannu.
Na yi Allah. Sannunku da zuwa. A'a, ina sirikin nawa?
Lafiya lau.
Ina yi ne?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya.
Ku saki jikinku, kuma ai gidanku ne.
Wanne ne sirikin nawa daga ciki?
Ga sirikin naki. Ko?
Wato wannan shine zai auri Larai kenan.
Shine.
Eh lallai.
Dama ba wani abu ba ne. Mun zo mu muku godiya ne bisa karamcin da aka yi mana.
Ba komai. Ai gida ne.
Ai kuma 'ya'yanmu ne kamar yadda suke 'ya'yanmu. Sai dai fatan alheri, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
To mu za mu koma.
To, za ku koma kenan? To madalla, madalla.
To baba ga dan wannan
A'a, kai. To.
To sannun ku.
An gode.
Da gida.
Allah shi albarka.
An gode madalla. Zai da gida.
Sannan
Ko Jummai, Larai ko Jummai, Larai ko Jummai, Larai ko Jummai.
Ya dai? Menene? Zura?
Ka zo na nake jira.
Ka san me?
Eh, gashi kuɗi da aka ba mu mana. A'a. Ashe shashashar banza ce ke? Ki rasa wanda zaki zaɓa sai wannan wahalallen?
Umma kuma waye wahalalle?
Wannan Nura mana.
Me yasa za ki kira shi da wahalalle, Umma?
Ke wace irin shashasha ce sakarai? Eh? Biki kare musu kallo ba ne ba da suka zo jiya? Kayan da yake jikin Umar zai siyi kayan da ke jikin Nura kala 10. Takalmin shi da hular shi duk suma na kuɗi ne. Kuma ga kuɗi a tare da shi. Da zai tafi ma sai da ya mana abin alheri a cikin gidan nan.
Umma to dama ai ba za ki haɗa samun Umar da Nura ba. Umar a birni yake, shi kuma Nura manomi ne a nan, hasali ma babansa yake ta yawa aiki. Kin ga babu yadda za a ki haɗa su.
Ai da sake ba za ta taɓa saɓuwa ba. Tun da wuri zan yi wa tufkar hanci kuwa.
Umma me kike nufi?
Ina nufin ba za ki aure Nura ba. Ba za ki aure shi ba.
Umma bayan an riga an gama komai aure kawai ya rage. Umma dan Allah me yasa kike haka?
Saboda ina son farin cikinki da kwanciyar hankalinki. Kuma ina son ki samu yalwa da nutsuwa.
Umma dan Allah dan Annabi ki haƙura da wannan maganar dan Allah.
Wai ke jin mai me yake damun ki?
Umma ba makale masa ne ba. Kawai dai bana son tashin hankali ne Umma. Ba wani tsabar son sa nake ba. Hasali ma tunda na ga Umar, Umar na fara so ba Nura ba. Saboda kin san ƙudiri na ina son in ga namijin da zai aure ni ya kai ni birni. Amma da ya nuna yana son ƴar uwata Umma sai na haƙura.
Alhamdulillah. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Ai barewa ba za ta taɓa yin gudu ba ɗanta ya rarrafe ba. Kin san wani abu? Ina zuwa. Ba, ina zuwa.
Dalilin da yasa na tara ku gaba ɗaya muka zo na tare da ni da ku gaba ɗaya mu. Akwai wata magana ne, amma ina neman gafara daga gare ku. Da abin da zai fito cikin baki na in faɗa. Kowa sai ya daure da wannan kalma.
Ina so ku sani wannan abin da zan faɗa umarni ne, ba wai shawara na bayar ba. Saboda ka ba na so in ji wani ya mun musu ko wani ya ce zai kawo wani shawara ko wani zai ce a'a bai yadda ba, babu shi a cikin wannan magana. Larai.
Na'am baba.
A halin yanzu ba Umar zan aura miki ba, Nura zan aura miki. Don haka kai Nura, daga yau Larai za ka nema, kai kuma Umar daga yau Jummai za ka nema. Ku ci gaba da magana daga nan zuwa mako 2 kafin a yi biki. Ku haɗa kanku duk bakin ku ya zama ɗaya.
Amma malam ka gafarce ni, duk da dai ka ce umarni ne, amma ina da magana. Ni fa ba Jummai nake so ba, Lare nake so.
Na sani, na san cewa ita kake son.
Allah gafarta malam, abin da yasa na ce ina son Jummai a lokacin saboda na ga Umar ya ce yana son Larai, kuma ba daidai ba ne a ce an yi bikin Larai ita kaɗai ba a haɗa da na Jummai ba. Wannan shine dalilin da yasa na ce ina son Jummai.
Wannan abu da kai ka yi daidai kuma ka kyauta, haka ake so, amma da sannu za ka ci riban wannan abubuwan da kai na alheri insha Allah.
Baba dan Allah ka gafarce ni. Amma na san Umma ce ta saka ka aikata wannan abu. Baba idan aka yi haka ba ai wa Larai adalci ba. Haka shi ma Umar ba ai masa adalci ba.
Na riga na zartar da hukunci na, duk wanda bai ji daɗi ba ya yafe mu.
Ni har ma na rasa abin da zan ce. Na sani cewa ba ka da son zuciya, kuma baka yanke wannan hukunci a kan san ranka ba. Saboda haka ni ma na amince da wannan hukunci da ka zartar, kuma dole ne kowa ya amince.
Ni ma na amince. Ni ma na karɓi umarninka hannu biyu malam. Kuma na yi imani Larai ma za ta amince. Allah isa shi ne mafi alkhairi.
Amin azumi. Allah ya maki albarka da ke da yarki. Ke ma Jummai Allah ya maki albarka. Haka ake so kuma abin da ake buƙata kenan.
To, ni dama na san Allah ne yake so na. Wallahi, kuma na albarkarsa nake nema ba ta wani ba. Ku kuwa ku yi haƙuri da wannan sauyi da aka samu. Insha Allah zai zama alheri.
Insha Allah.
Larai, larai, larai ko Jummai.
Idan kina sauri, kina tuna min da ɗawisu. Idan kuma a hankali kike tafiya, sai in tuna hawainiya. Rannan da na ganki kina gudu, sai kika tuna min barewa.
Ina son mu bar maganar ƙawanci.
Ba kya son ƙawance da ni Salima? Mene miki?
Brothers, they say, are what best friends can never be. Maishadda Investment presents Mujadala.
Salima.
The care, concern, and trust makes you believe they won't let each other wander in the dark alone. What happens when they share same love interests?
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
Injiwa? Ai ba ƙaramar wahala kika.
Tami.
Dakon soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Wallahi akwai matsala.
Mece ce matsalar?
Na san ba za ka iya min maganin ta ba.
To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin?
Na kamu da so ne matsananci.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Mujadala, an Ali Nuhu movie.
Juya ni ba abu ne mai sauƙi, Jamilu Lado.
Kai Nazir, nan ba teburin raba contract ba ne balle ka ce kana da matsala.
Haka zalika ba teburin ta'addanci ba ne balle ka ce an zo wurin da ka fi ƙwarewa.
Ka biyo ta hanyar jirgi. Ƙare min kallo ka tsaya. Kuma duk abin da ya tsaya a hanyar jirgi ka san yadda jirgin yake da shi ko?
Ba hanyar jirgin ba ne, kwangirin ce da kansa. Saboda haka idan jirgi ya taka ni babu abin da nake ji.
Ka yi zubin adashi kuma sai ka ɗauka.
Babu abin da zan ɗauka.
The stage is set and we wait to see who plays his cards right.
A yau ƙarshen mujadala ya zo, babu batun tankiya.
Jayayya in uwa sa'in sa damu a so mun shafe su gaba ɗaya.
Wannan duk cikin so ne.
Mujadala. Story by Babala Hayatu, screenplay by Ibrahim Birniwa, produced by Abubakar Bashir Maishadda, and directed by Ali Nuhu.
Kawai ki taimaka min ki so ni.
Idan har akwai soyayya ta a cikin zuciyarka, to ka cire ta.
Kina ganin zai yiwu?
Soyayya ka ta riga ta zama tarihi a
Ya isa haka Salima, wanda ki cire zuciyata daga kirjina ki soya ta a kaskon wuta da ki dinga gaya min irin waɗannan maganganu.
Babu abin da yake damun ka sai kyashi da hasada.
Mujadala. Recreating the musical love story of all times. Mujadala coming soon.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara, nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba, nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya, ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Kauna ga mai yin so wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar ƙauna ga mai yin so wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba, ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba, ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mece ce matsalata a soyayya. Ke na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mece ce matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so, shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha. Fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay
The creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna, directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on! You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata fa. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai ba da umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo, me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.